Game da zama da Abdul Jabbar. Abdul Jabbar shugaban 'yan acaɓa. Eh? Shugaban maƙaryata. Suna cewa Ashabul Kahfi war raqib, ashe ba Ashabul Kahfi ba ne, ashabul kadhibi ne. Ashabul kadhibi wan nifaqi. To shugaban maƙaryata Abdul Jabbar. Zama da shi yayi shiru, mallan Ganduje. Mun ji shiru. Hatta mata sai yaushe? Ga malamai nan suna kowa zambulle ya kai a haɗa shi da Abdul Jabbar, amma bai ya koma shiririta. Ganduje, ka ji tsoron Allah. Wallahi kana cikin haɗari. Mu ke ganin ma haɗarin da kake ciki. Najeriya, duk mutanen Najeriya shaida ne. Hadiminka, wani SA ɗinka mai ma hidima, ya soki Buhari. Sukar da yawa Buhari bata ma yi muni irin sukar da Abdul Jabbar ya jingina ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Amma baka yi nauyin jiki ba, nan take ka ɗauka mai mataki. Amma ga manzon Allah an faɗi miyagun maganganu game da shi, waɗanda ko Yahudawa ba su faɗi irinsu ba, ga su an faɗi cikin jihar da kake da iko, amma ka yi shiru kana jan ƙafa. Me kake nufi? Kana nufin an sha banza, an soki banza, manzon Allah ba kowa ba ne? Baya da mai mai faɗa Kano? Don a Ganduje, in dai haka haka ni, wallahi kana cikin haɗari. Don haka in ka manta ko kwaramniyar siyasa ta mantar da kai, to muna tuna ma game da zama da Abdul Jabbar, ina an ka tsaya? Malaman Kano suna nan sun ce sun shirya. Na saurari wani da ya ji maganganun da muka yace shi a bugo mai, ko yana cikin mota shirye ke ya tattauna da Abdul Jabbar. Kaga ashe ya nuna sun shirya. Dama ita ce maganar da ni ta farko nice da wani gari ne ba Kano ba da sai in ce a banni da shi. Ba haka na fara cewa ba? Daga baya nice kai ina ganin Najeriya ba wanda ya fi ni cancanta zama da shi, kuma har gobe ina bisa ga wannan magana. Amma dai sun nuna ba su kasa ba, domin in an ka ce matsalar Kano matsala ce ta Kano, don Abdul Jabbar Kano yayi wannan shegantaka. Don mu inda Sokoto yace, wallahi mun daɗe da yin magani nai. Wallahi mu ba mu tsaya jiran gwamnati. Ya tambayi 'yan Shi'a, ya tambayi iyayen giji na 'yan Shi'a da sun kai labari. Mu wallahi ba mu ko da gwamnati ka ahama mun ɗaukar mai mataki. Amma Kanawa da yake 'yan kasuwa ne, suna can wurin kasuwanci, kuma ba su son a yi rikici don ka a taɓa shagunansu. To kaga shi yasa abu ya kawo inda ya kawo. Amma duk da haka sun ce dai sun shirya. To tunda sun shirya, don Allah Ganduje a sa zaman nan. Kuma ina tabbata maka Ganduje, wallahi babu yadda za a yi Kano ta zauna lafiya sai an yi zaman nan. Matukar ba a yi zaman nan ba, to wallahi babu sauran zaman lafiya ga Kano, kuma kai ma babu sauran zaman lafiya gare ka. Don ban san can daure na faɗa muku Allah bai sa albarka ga maganganun Abdul Jabbar ba. Daga shi sai waɗannan kaskantattu yare da tare da shi. Wani malami ka ɓata lokaci ya saurari Abdul Jabbar? Wa zai ɓata lokaci ne sauraron shiririta da kafirci da izgilanci ga addini? To amma yanzu ko a so ko ka a so, zamanin social media, maganganun suwa sun kai ga kunnuwan musulmi. To wallahi ko dai gwamnati ta shigo ta wa tufkar hanci, ko kuma wallahi abin da ba a so ya faru. Don hakan ga abin da ya fi sauƙi, Ganduje, lesser evil ne ga irtikabu a khafi dararaini. Kana kallon abin da zai gudana in an zauna da Abdul Jabbar, to wallahi abin da zai gudana in an ƙi zama da shi zai muni bisa ga zama da shi. Sannan me ya illa zama da shi? Shi ya koka ya ce ba a yi mai adalci ba, a ba shi right to fair hearing. Kuma nace right to fair hearing is a constitutional right. Dole a saurari mutum, duk yadda ta yi zafi dole a saurari mutum. Malamai sun ka zargai ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza dangane da janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Can da malaman ahli sunna yake wa su Ibnu Taymiyya, Ibnu Hajar al-Asqalani da sauransu, su yake wa shedanci. Sai ya tumai koma ga sahabban manzon Allah, dan nan sai ya tumai kai ga manzon Allah. Babu daɗin faɗi, shi yasa kaga wasu malamai daga cikin malamanmu na ahli sunna sun ce kada a zauna da shi, domin maimaita maganganun ba su da daɗi. Amma Allah ya sani mu da ke maimaita ba muna maimaita don maganganun sun yi mana daɗi ba. Amma mu an ka zarga cewa an kai malaman ahli sunna, littattafai na ahli sunna, Bukhari da Muslim da Abu Dawud da sauran littattafai na ahli sunna, suna rawaito wa'annan miyagun maganganun. Ashe dole mu da riƙe da waɗannan littattafan, mu da almajiransu, mu tashi mu ce wallahi ƙarya ce, babu wa'annan maganganu cikin littattafan. Amma in ba haka ba, ai maimaita maganganun baya da kyau. Jama'a, an ce cikin littafan ahli sunna an jingina lewaɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kun taɓa jin haka nan?
Ko kafiri kun taɓa jin wanda ya jingina liwaɗi ga manzon Allah? To an ce mallamanmu na ahli sunna sun jingina. Mu mun ce ƙarya ce, ashe kenan muna da buƙatar a zo a ɗauki littafin a nuna muna ga littafi mallami kaza shi ya ce manzo Allah ɗan liwaɗi ne, zo ka nuna muna. Ashe dole na wagga ba wai sai ana dole sai an nuna muna. In ba haka ba ko wallahi babu zaman lafiya. An ce an jingina kwartanci, ya ce manzon Allah kwarto. Ya jingina zina ga manzon Allah, ya jingina fyaɗe. Ce manzon Allah ya kama hannun wata ya ta cikin kwararo ya sadu da ita. Nice abin da ubanka baka tsammanin ubanka ya haka jingina ga manzon Allah. Yanzu uba Abdul Jabbar yana iya zuwa cikin kwararo nan garin Kano ya sadu da mace. Cikin kwararo ga fili. Kasa Abdul Jabbar ya kai dan iska. To waɗannan maganganu aka so a shashace? Don Allah ku kuna ganin waɗannan maganganu na shashatuwa? Yace manzon Allah tura sahabbai suke suna fashi da makami suna kawo mai kuɗi. Waɗannan maganganu aka shashace, kaka za a yi muna raye a shashace waɗannan, wallahi ba su shashatuwa. An ce an ba wasu kuɗi su shashace, to su ku shashace, wallahi waɗannan maganganu ba su shashatuwa. Don haka a zo a zauna. Ko a zauna da girma ko a zauna da rashin girma. Babu ruwanmu da masu ra'ayin kada a zauna, ba mu ce sai sun taho ba, amma waɗanda adda ra'ayin a zauna, 'yan Najeriya ne, suna da haƙƙi a ba su haƙƙinsu. Kuma shi ya nemi a zauna da malaman, kuma yana nan da shi da yara ne suna ƙarya. Ai an nemi doktawa ne ya zille ya ji tsoro, an nemi shekwa ne ya zille ya ji tsoro, yanzu har da su Bello ya duk matsorata ne, duk an neme sun ƙiya. Kowa kuma ya ji da ya ce yana son in aminta, na ce a'a, mi nice tsakaninku da Allah, nice na aminta. Amma kuma Bello Yabo ya ji tsoro, wani mallam wani ya ji tsoro, mallam wani ya ji tsoro. To mun yadda mu matsorata ne, amma a haɗa mu da gwarzo nan da muka tsoro ya da kashe mu. Kuma ya kata annan ba, tunda matsorata muke mun yadda a haɗa mu da shi don Allah ya kashe mu. Amma dai cewa a shashace wannan magana, Ganduje ka sani wallahi ba shashatuwa. Don haka za mu kai ƙararka ga goggo, ya ke goggo ki taɓo mana shi. Tunda harkar ta zan tambaɗa. Mun kai ƙara ga goggo, mun kama ƙafar goggo, goggo ki taɓo mana dattijin nan. Magana cin zarafin da an kawo manzo Allah mun ji shiru. Shi kenan an ci banza goggo? Yanzu goggo da wani ya ce ma Ganduje ɗan liwaɗi, don Allah ya za ki ji? Nan Kano a samu wani malami ya ce Gandujin nan liwaɗi yare yake hawa, goggo don Allah ya za ki ji? Kina iya kwana ranar nan? To mai gidan Ganduje manzon Allah an ka ce ma ɗan liwaɗi. Don haka goggo ya kamata a yi shiru. Ki ba shi shawara goggo, in dai ba bala'i ya kaso ya ja maka, don in an ka ci gaba da shiru to wallahi za mu buɗe ƙofar addu'a, za mu kama addu'o'i yanzu babbaƙu. Za mu kama babbaƙon addu'o'i. Don haka a zo a yi zama ya ku jama'a, gwamnatin Kano muna ba ku shawara a zo a sa zama, a zo a zauna a walwale waɗannan matsalolin once and for all, kowa ya huta. A huta da yawo da ƙarari, an mai da abu drama, an mai da abu kamar wasan kwaikwayo. Ai an nemi wane ya ƙiya, an nemi wane ya ƙiya, an nemi kana can ka shige cikin mata. Kana kallon ɗuwayoyin mata, amma wai kai nan kana wa yara ƙarya, kana cewa ka nemi mutane sun ƙiya, ƙaton banza. Ga yaran nan, yara ƙanana sun neme so zo hana ma shaƙen cikin gari. Ƙaton banza, ba shi ya ce ba a magana da yara ba. Yaro haihi na haife shi ya bugo min, na ba shi awa guda da minti 14. Na mutu. To kai don mi baka sauraron yaran garin ku? Sannan sun ka zo don ba su san kunya ba. Eh, Bello ya ba ya muƙabala da yaro, yaro ya turmusa, Bello ya ba ya wai su da sun ka ce ba a muƙabala da yara fa, ba a sauraron yara. Kuma yanzu is a pleasure to them Bello ya ba ya muƙabala. Kaga ya nuna ba su san kunya ba. To tun da dai ashe ana muƙabala da yara kuma har da ku kun yadda, to ya zo ya saurari yaran nan na garin su. Suna nan wanga Alƙasim Hotoro yana nan yana jira. Alƙasim littafai ne na nan ya tara, kai ɗai yaka jira ƙaton banza ka hito in ba shege hake ba. Bashir Abdulhamid yana nan ya shirya hayaƙi da na kogo. Yana nan ya shirya. A gama da waɗannan yaran. Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu ya amsa ma magaji nai. Ka ce wai sai Sani, mi gama Sani da kai. Ga Rabi'u. Rabi'u ya amsa ma magaji nai, hito ga Rabi'u Rijiyar Lemu nan. Ka tara yara ka ne musu ƙarya. Shaura kan yara 'yan iskan gari ka ne musu ƙarya, ka koma cikin gida kana ƙarya. Ga yara sun zama ma'alaƙaƙai.
Yanzu ya kuke gani lokacin da yaron nan ya bugo min, ban san ko wane ne ba, yace ɗalibinka ne kuma masoyinka, ba haka yace ba? Daga baya sai na gano ko shi ɗan wane, bai kamata in kashe waya ba. Inda na kashe waya fa, amma sai ni bashi awa guda. Amma duk da haka dai kuma Bello bai gira ba, ya ji tsoro. To don Allah ina so irin tsoron nan da Bello ya bai ji, amma dai na bashi awa guda da minti 14 ko? To in dai ba shaggu huke ba ku ƴan kogo, kogun bata, ku turo kwamarcin nan ya fito irin awa guda da Bello ya ba yaron nan, ya ba yaran garin su awa guda shi ma. In ya haihu ga uwa ta, ya ba yaran garin su awa guda. Amma ƙato ya koma cikin gida yana shan shayi yana kallon duwawun mata, yana "Ai tsoro na suka yi, ai tsoro na suka yi, ai sadauki." Sadaukewa ana sadauki cikin gida. Ƙaton banza. Ya Allah, kana ji, kana gani, kana sane. Kaga irin cin mutuncin da ana wa annabinka. Ya Allah, duk wanda ke faɗin mugunyar kalma game da manzon Allah, Allah ka halakar da shi. Ya Allah, duk mai faɗin mugunyar kalma game da manzon Allah da sahabban manzon Allah, Allah ka halakar da shi. Allah ka halakar da shi. Allah ka yi muna maganinsa. Allah ka tara su wuri guda. Allah, mun ga da kawwa Zakzaky da jama'a ta su ma waɗannan ƴan koren Zakzaky, Allah ka yi musu haka nan. Allah ka sa ƙarshen su ya zai irin na Zakzaky. Yadda ka wulakanta Zakzaky, yau ga Zakzaky nan ya koma bola. An sa shi cikin baro. Me ake sawa cikin baro? Bola, shara. Allah ka maida waɗannan 'yan iskan shara su ma. Duk masu buɗe baki su zagi sahabban manzon Allah, Allah ka ɗebe musu albarka. Allah ka la'ane su. Allah ka huihushi da su. Allah ka saukar da azaba a kansu. Allah ka haɗa su wuri guda ka saukar musu da bala'o'i. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.